Cewa lokacin da Allah ya ce ma Iblis yi sujada, yaki asa rabbahu fi sajadatin wahidatin. Ya saba ma Allah ubangijin shi a sujada kwara ɗaya rak. Yi sujada ga Adam yaki. Wanda kissa ce sananna da kowane musulmi ya san wannan. Amara an yasjuda hali Adam fa abaha. Ya umarce shi ma Adam sujada yaki yayi. Fa hal jahada Iblis rabbahu wa huwa yaqulu rabbi bima aghwaytani? Shin wannan yana nuna Iblis yayi musun Allah ne? Iblis bai musun Allah ba. Kin sujada yayi kawai bayan yana cewa rabbi bima aghwaytani, ya kira shi ya rabb. Wa yaqulu rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya ma faɗi, ya Allah ka jinkirta mini zuwa ranar tada matattu. Ma'ana ya san ma akwai tada matattu da za a yi. Yayi imani da wannan gaban ma shi Iblis na tada matattu. Kuma ya ce ya Rabb, ya Ubangiji, ya Allah. In mun tafi akan kiran Allah da wannan suna, to ya tabbatar da rububiyyan Allah. Imanan minhu bil ba'th, kuma yayi imani da tayar da matattu duka. Wa imanan bi nafadhi qudratihi fi inzarihi iyyahu ila yawmi ba'thun. Yayi imani da Allah zai zartar da kudurar shi wurin jinkirta mishi zuwa ranan tada matattu. Wa hal jahada ahadan min anbiya'ihi? Iblis yayi musun wani daga cikin annabawan Allah ya ce bai yadda ba, au ankara shay'an min sultanihi, dukka bai musu fa, shi fa sujada ɗaya ce bai yi ba. Wa huwa yahlifu bi izzatihi, yana ma rantsiya da izzan Allah da buwayar shi, bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in, kamar yadda yake faɗi. Wa hal kana kufruhu illa bi tarki sajdatin wahida amara biha fa abaha? To da menene kafircin Iblis ya tabbata ba da kin yin sujada ɗaya rak ba da Allah ya umarce shi yayi yaki? Ibn Taymiyyah ya nakalto wannan cikin littafin shi na Al-Iman. Na kawo ne saboda wannan fa'idan mu cire shakkun nan da ake jefa ma mutane cewa da mas'ala ɗaya ne, da mas'ala ɗaya. To gashi yanzu da sujada ɗaya da ya ƙi yi ne, dukka sauran ba a tuhume shi da komai ba sai da ƙin sujada ɗaya. Kuma wannan ai misalin da muke bayarwa ma ya isa ko da ba mu kawo wannan ba akan mutumin da aka kama shi da laifin zina, ba a cewa ai tun da sau ɗaya ne shi ke na ƙyale shi tafi. A hukunta shi ake yi sau ɗayan nan ba, ko da ku limami ne sai a ce a hukunta shi, ba a ce to alheran shi na baya fa, yanzu da alheran shi na baya sun bi ruwa. Wannan shubha ce da shaidanu cikin mutane da aljanu suke kawowa kawai.